Jawabin godiya ne da shugaban Nisa'u Sunna za ta gabatar, Malama Rabi'atu Baba Zaria.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda bisa ga ƙaddarawarsa da buwayarsa ya kawo mu wannan lokaci na rufe wannan karatu namu na bita. Allah mun gode maka. ‘Yan uwa, mun soma da kaɗan yau, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji bayani, ga mu da jihohi 11. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala taimakonsa ne. Muna roƙon Allah ya iya mana da iyawarsa. Sannan ina godiya ga shugabanninmu wanda bisa ga amincewarsu da yardarsu suka ba da dama a yi Nisa'us Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sa'annan muna godiya ga shugabanmu babana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa ya gafarta mishi, Alhaji Tukur Isa. Sannan muna godiya ga mazajenmu waɗanda suka ba mu dama mu tsaya a irin wannan fagen. Dukkansu gaba ɗaya muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ya ‘yan uwana masu girma, ba zan gushe ba bayan na yi godiya ga shugabanninmu na ƙasa, hakanan shugabanninmu tun da na jihar Kaduna har zuwa duka na sauran jihohi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi yadda suke ba mu goyon baya da samu a hanyar abin da ya dace. Ya ‘yan uwana masu girma, abin da aka karantar da mu, to ina roƙo, ina fata wannan abin da muka ɗauka, saƙon da aka bamu, mu ma mu je mu karantar da ‘yan uwa. Ba wai mun zo kawai mun ji karatu mu kinshe ba, tun daga matakin jihohi har zuwa ƙananan hukumomi. Muna godiya ga 'yan uwa waɗanda suke su ma 'yan uwa mata ne na ƙungiyoyi daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya ɗauki ko shawara ko wani abu ya bada don gudunmawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Ya 'yan uwa, a haɗa kai, kada mu zamanto ba Nisa'u Sunna ba, masu sunsuna sunna. Mu ji tsoron Allah, mu yi riƙo da sunna, mu daina yin sheɗanci a cikin al'amuranmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu baki ɗaya. Allah ya mai da kowa gidanta lafiya.
Allah, muna roƙonka ka sa mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. Ya ƴan uwa, abinda muka yi muku baƙi mu bisa ga kuskure, Allah muna roƙonka ka yafe mana, ku yafe mana. Mun sani ko ba mu sani ba, kun san mutum ajizi ne. Ƴan uwa, ina roƙa mana afuwa. Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi. Aqulu qawli haza, ba zan gushe ba ga 'ya'yanmu tunda aka soma midiya babban magana. 'Yan uwa da suke nan 'yan jihohi, 'yan uwa na can ana ta yaɗa musu abin da ake yi. Dukkan ku Allah ya saka muku da alkhairi, dukkanmu da malamanmu da mu da mazajenmu, Allah ya ƙara wa rayuwanmu albarka. Zaratan sunna, 'yan agaji, maza da mata, Allah ya ƙara ma rayuwanmu albarka. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Kuma 'yan uwana, a wannan taron namu akwai 'yan uwanmu wacce Allah ya ɗauki rayuwarta, ita ce Amira Soba Amina Ibrahim. A barawar haka muna tare da ita. Allah subhanahu wata'ala ya ji ɗanta ya gafarta mata. Duka mun ji bayanan da malamanmu suka yi mana, kuma na san 'yan nisa'u sunna masu bin sunna ne, masu dakon sunna ne.
masu dakon sunna,
An yi mana nuni, an yi mana ishara. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, kowa ta yi ƙoƙari ta kakkaɓe ƙuri'arta. Waɗanda suke cewa ma ba za su fita su yi zaɓe ba, a matsayinku na masu da'awa a yi nuna musu cewa mu fita mu yi zaɓe, mu nuna ma waɗanda suke ganin cewa mu ba mu da yawa. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
At-takbir.